Nasiha zuwa gare ku mata masu shirin tafiya idi. Hakika za ka samu ana tafka babban kurakurai a shirye-shiryen tafiya idi. Ana saka kaya wanda suke basu dace ba, wanda sun saɓa wa shari'a ta addinin Musulunci. Maimakon ki je ki sallar idi ki samu lada, sai ki je ki kwaso wa kanki zunubi. Allah ya kiyaye. Da yawa za ka samu daga cikin 'yan mata ko kuma matan aure ko kuma hada ma da tsofaffi. Sai ga da yawa ba sa saka hijabi, sai a yi adon sallah ba a saka hijabi, sai a nemi wani mayafi. Kai wasu 'yan matan mayafin ma ba a sakawa, sai ga an kama hanya an tafi idi. Hakika hakan bai dace ba, ya saɓa shari'a ta addinin Musulunci. Abin da ya fi dacewa shine a saka hijabi. Za ma idan za a saka, kada a sa ɗan guntu, a sa har can ƙasa wanda zai rufe miki tufafinki gaba ɗaya, wanda zai rufe miki gaba ɗaya jikinki, kuma ya zama da kin ɓoye wannan adon da kika yi. Ba laifi bane ki saka kaya masu kyau haka, daman sunnan idi take, a nemi kaya masu kyau a saka, amma a kiyaye wajen bayyana ado, ma'ana da sunan yin adon sallah. Ba haka yin haka bai dace ba, ya kamata a kiyaye. Ko kuma za ka samu wasu 'yan matan hijabin ma ba a saka, sai da tafi sallar idi a haka. To hakika kin tsokana wa kanki, bai dace ba, sai ki je garin neman lada ki samu zunubi. Haka zalika tsofaffi kenan, su ma su nemi hijabi wanda ke ya dace da shari'a, sai a saka a tafi sallar idi. Ko da ƙananan yara ne, kada a bar su haka, a nema musu hijabi a saka musu, kada a bar su haka. Wasu za a gani da yawa yaran ba a saka musu hijabi, sai da a tafi da su a haka. Hakika yana da kyau zamana su ma yara an ɗabi'antar da su tun suna yara, ya zamana an ɗabi'antar da su akan haka cewa idan an tashi sallar idi ba a tafiya haka, da hijabi ake sakawa, a ɓoye wannan adon na adon sallah. Ba haka za ka samu ana saka turare. Hakika mun sani sai saka turare ga 'ya mace haramun ne, kamar yadda tabbata da hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi cewa duk mace da ta saka turare ta fita, wato mazinaciya ce. Da wasu malaman ma suka ce ai ba ma karɓar sallar ta, idan sallah ma za ta yi ba karɓar sallar ta har sai ta yi wankan mene, har sai ta yi wankan janaba. To kun gani haka babban matsala ce, sai a kiyaye saka turare da kuma sanya tufafin da basu dace ba da shari'a.